Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da bibiyar tashar mu ta New Africa TV Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Jinya da Magani. Shirin Jinya da Magani shiri ne wanda yake magana akan yadda al'umma za su kula da lafiyar jikinsu su inganta ta kuma. Kama da lafiyar jiki, lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma ta hankali. Ku kasance tare da ni mai gabatarwa Ibrahim Ahmad Tangaza da baƙonmu na mako, baƙonmu na musamman, Dr. Muhammad Hafiz Yahya. Dokta, barka da zuwa.
Yau, barka da zuwa mana.
Masha Allah.
Insha Allah.
Satin da ya gabata, masu kallo, idan ba za ku manta ba, muna kan wato darasi wanda yake magana akan rigakafi ya fi magani. Kamar dai da kuka sani, shi wannan shiri na Jinya da Magani yakan yi ƙoƙari ya zaƙulo muku masana kiwon lafiya. A yau insha Allahu, ko in ce a wannan mako, za mu yi ƙoƙari mu faɗa wato duniyar likitanci a musulunci. Kar ku manta, wannan shiri yana zo muku ne kai tsaye daga wannan tasha ta New Africa TV Hausa. Za ku iya bibiyar mu a kafafen sadarwa na zamani kamar irin su Facebook, Instagram, Twitter ko kuma YouTube domin turo da saƙonninku ko kuma tambaya ko kuma wato ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. Dokta, barka da zuwa.
Na'am, barka da zuwa.
Masha Allah.
Na'am.
Kamar dai da muka sanar da masu kallo, yau insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu faɗa duniyar musulunci.
Na'am.
Wato ko in ce duniyar likitanci a musulunci.
Na'am.
Zan so mu tattauna akan wasu abubuwa waɗanda yake kamar suna da fa'ida sosai a likitanci, ko ba haka ba?
Na'am.
Zan so mu yi magana akan kamar habbatu sauda.
Na'am.
Ita habbatu sauda, mutanenmu na ƙasashen Hausa suna yawan amfani da ita. Kusan sai ka ji ana cewa ai koyarwar musulunci ce a yi amfani da habbatu sauda.
Na'am.
Shin ita kanta habbatu sauda innan mece ce ita?
Na'am. أعوذ بالله، بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To, kamar yadda dan uwa yake tambaya akan habbatus sauda.
Na'am.
To, ita habbatus sauda mecece ita?
Eh, ita ce.
Yaiwa, to habbatus sauda wata ƙwaya ce wacce take da albarka.
Na'am.
Wato wadda ake ce mata habbatul baraka.
Na'am.
Kuma akan iya ce mata sauda'ul kamun ko kuma kamun al-aswad.
Na'am, duka wayannan sunayenta ne.
Duka wannan sunayenta ne.
Masha Allah.
Yawwa.
Na'am.
Akan kiranta da waɗannan sunaye gabaki ɗaya.
Na'am.
Wata ƙwaya ce wacce take da albarka, albarka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta.
Na'am.
Kuma Imam al-Bukhari ya fitar da hadithi a cikin Kitabu Tib, babi habbatu sauda ya mai zaman kanshi.
Na'am. Na'am.
Akwai hadithai guda biyu.
Na'am.
Hadithi na farko na Aisha, namba hadisi 5688.
Na'am. Masha Allah.
Take cewa, na Aisha take cewa na ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadhihi alhabbatu sauda shifa'un min kulli da'in illa man sam.
Na'am. Na'am.
Fa qultu wa ma sam? Fa qala al-maut.
Na'am.
Sannan a ruwaya ta biyu, hadithin Abi Huraira, yana maganan cewa sami'tu an Abi Hurairata radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal aw yaqul في الحبة السوداء شفاء من كل داء إلا السم.
Na'am. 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 Na'am.
An samu bambancin lafazi kenan na hadithi.
Na'am. To kamar Dokta, idan ban tari hanzarinka ba, ka jawo mana larabci, zan so a ce ka fassare mana wa'annan hadisai domin mu ƙara fahimta.
Na'am. Na'am. Yawwa, to kamar Hadithi na farko na Aisha ta ce na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato a cikin wannan habbatu sauda tana maganin dukkanin wasu cututtuka sai dai banda sam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ta ce sai na tambaye shi menene sam, sai ke cewa shine mutuwa. Hadithin na Aisha kenan. Shi kuma hadithin Abi Huraira yake cewa fil habbati sauda shifa'un min kulli da'in. Wato a cikin habbati sauda, ita karan kanta habbati sauda magani ce ta kowane irin cuta, amma illa sam, sai dai banda sam. To aka samu ɗaya daga cikin manyan malamai ana ce mishi Ibni Sham, Ibni Shiban. Wato wannan malami ƙwararren malami ne, sai fassara me ake nufi da sam, sai aka ce shi ita ce al-maut. Wannan hadithi shi mana cikin Sahih Bukhari, namba hadithi 5688.
To dokta, mun gode ƙwarai, Allah ya saka alkhairi da wannan shimfiɗa da kai muna akan ita karan kanta habbatu sauda.
Amin, amin.
Masu kallon mu, kar ku manta wannan shiri da yana zo muku kai tsaye ne. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya da take fitowa a jikin akwatin talabishin naku domin tambaya ko kuma ba da taku gudunmuwa a cikin wannan shiri mai albarka. Dokta, idan za mu ci gaba, ka ambaci habbatu sauda da sunaye, masha Allah. Sai kuma ka yi magana akan cewa ita habbatu sauda, Nabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa magani ce akan kowane irin cuta bancin mutuwa. Shin ko akwai kamar in ce irin an yi mata kamar akwai ƙayyadaddun magungunan wasu cututtuka da take magancewa, akwai ayyanannu da take magancewa, ko kuma a'a ba ta yi, ko kuma akwai wasu cututtuka da ta yi fice wurin maganinsu, ko kuma babu?
To gaskiya habbatu sauda babu wani adadi da aka ce habbatu sauda tana magani iya wannan cuta kawai. A kowane irin cuta akwai yadda ake sarrafa ta a je a magance wannan cuta.
Masha Allah. To kamar yanzu idan zaka iya bamu misalai na cututtukan da take magancewa, me zaka ce?
To habbatu sauda tana wato magance cututtuka da yawa da izinin Ubangiji.
Masha Allah.
Na farko tana magance ciwon amosani, wanda a ƙasar Hausa akan iya ce mishi amosani ko kuma amodari. In aka ce amodari a ɓangaren Nijar, to suna maganan ɓangaren ciwon ido wanda yake da ruwa mai zafi. Amma mu kuma muna kiran shi da wannan suna gabaki ɗaya. Na biyu, ana magance ƙari, wato wanda yake fitowa akan fata. Na uku, ana magance ciwon baya da ciwon ƙirji. Na huɗu, ana iya magance wato ciwon mahaifa ko kuma ta mafitsara ko kuma ciwon hawan jini ko kuma mura tare da zazzaɓi mai ƙarfi ko kuma irin tsananin ciwon kai mai yawa. Sannan idan gashi na mata yana kakkarewa, shi ma ana magancewa da shi.
Gashi yana karewa, yana zuba.
Yana zuba.
Madalla.
Sai ya kakkaɓewa haka.
Madalla.
Da ƙarshe sai mace ta zama ba ta da gashi.
Zaka ga mace an santa da tana da gashi, amma kuma sai ka ga yanzu ta dawo ba ta da gashi.
Yanzu ba ta da gashi. Yawa, to duk sinadari ne shi ma wanda ake haɗawa tare da shi ya zama an warware.
Madalla, da kuma me?
Sannan da diabetes, wato ciwon Sukari.
Ciwon siga, sukari.
Shi ma yana magance wannan. Da irin su ciwon koda, su typhoid, da ciwon kunne, da karan kan ciwon haƙori, da sannan kuma ciwon shedanu, wato aljanu kenan.
Ya salam. Masha Allah. Masha Allah. Har da aljannu.
Har da aljanu. Sannan da sihiri ga baki ɗaya.
Masha Allah. Na'am, masha Allah.
Wannan dukkanin shi ana warware wato cututtuka da ta wato habbatus sauda.
Masha Allah, Allahu akbar.
Na'am.
Wato malam, idan na fahimta, ita habbatu sauda, masha Allah, ta karɓi sunanta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira ta.
A sosai.
Kuma ta karɓi wannan suna da ake kiranta habbatul baraka.
Sosai, ta amsa sunan da habbatul baraka.
Masha Allah. To dokta, idan zan iya misali in ce za mu ɗauko wa'annan cututtuka mu ɗan tsokaci kan ɗaya bayan ɗaya. Zan so mu fara da ciwon amosani da na ji ka ambata, ko kuma amodari. Wannan ciwon menene halashi ciwon ainihin? Ya mutum kuma zai iya gano cewa yana da, ko kuma za mu iya gano wani yana da amodari ɗin nan ko amosanin kai?
To kamar yadda kai tambaya dangane da ya ake gane cutan amosani. Cuta ce wadda take cikin jini. Duk da an samu saɓanin, wasu na ganin ba cuta ba ce wadda za a iya ce mata kai tsaye cuta. To amma abin da ya fi rinjaya shine cuta ce wadda take cikin jini. Wanda jinin nashi mutum zai zamanto mai ya dinga tafiya ta ko'ina, sai zamanto kamar wani ruwa sai ya taru a cikin gefen kansa. To ta yadda ake gane alamun mutum na da amosani, zai dinga jin cikin idonsa akwai wani tsakuwa tsakuwa. Idan ya rufe sai ya ji kamar akwai tsakuwa, sai ya ta murza idonsa.
Na'am, alhali kuma babu tsakuwa.
Alhali babu tsakuwar a ciki. Na biyu kuma zai ji yana yawan jin bacci. Kuma in ya kwanta yana yawan bacci. Sannan ga kasala.
Yawan bacci. Madalla.
Sannan idan ya fito yana tafiya a kan titi, zai dinga sa hannunsa yana kare idon shi saboda kan rana ta dinga taɓa mai idonsa, domin idan ta taɓa mai zai dinga yin zafi.
Da turanci abinda kuke kira photophobia kenan.
Yawwa, to sai ya zama haka tana faruwa.
Mutum Masha Allah.
Sannan rana za ta dinga sa idon shi yana yin ja. To wannan duk alamu ne wanda yake yana da amosani.
Na mutum yana da amosani. To masha Allah.
Na'am.
Dokta, to ta yaya za a iya amfani da ita habba a magance wannan Amosani?
To, muna akwai hanyoyi daban-daban. Za mu ambaci hanya guda biyu insha Allah.
Masha Allah.
Hanya ta farko, duk wanda yake so ya magance wato matsaloli na amosani, na farko zai samu habbatus sauda wanda take da kimanin gram 10. Sannan zai samu zaitun wanda yake da kimanin gram 20. Sannan zai samu man wato wanda ake kira man ko man zogale ko kuma man tafarnuwa. Ko in ba man tafarnuwa ba, ka samu lalle, an fi son haka. Ka samu zaitun gram 20, lalle gram 20.
Gram 20 kamar dai kwatankwacin spoon nawa kenan haka?
Yawwa, to za mu iya sa misali mu ce ko a sa cokali 10.
Idan cokali
Insha Allah ina tunanin zai iya zamantowa haka.
Eh, gaskiya ne.
To sai a samu habbatu sauda, kar a manta, cokali 10 kenan.
Eh, tunda ita ba wani nauyi dai Gaskiya ne.
ba wani nauyi gare ta ba. Sai a samu shi ma wancan man na lalle, gram 20 kenan. Sannan sai a samu zaitun shi ma 20. Sai a haɗa su guri ɗaya. Sai mutum ya shafa shi a kansa gabaki ɗaya. A lokacin da mutum ya shafa shi a kansa, sai ya samu leda, sai ya ɗaura kan shi gabaki ɗaya. Idan ya ɗaura kan shi, sai ya bashi kimanin minti 15 zuwa minti 20. To idan lokaci ya cika wannan, kar ka bari ya wuce wannan 30, minti 30 ɗin. Sai ka cire ledan ka, sai ka je ka wanke kanka.
Masha Allah.
Insha Allah idan kai so biyu, so uku, zai kira ku, zai ba ku labari.
Allahu akbar.
Yawwa.
To kamar kadari ka ce sau biyu ko sau uku. Zai yi ne yanzu da safe, an juma da rana ya yi, da daddare ya yi, ko kuma a zai yi yau, ya yi gobe, ya yi jibi? A'a, zai yi wani sati, wannan satin ne, wani sati in ya zo zai yi wa haka wani sati, ko kuma ya abin yake ne?
To Akalla ya so biyu a sati.
Masha Allah.
Idan ya yau, sai ya bada rata na kwanaki 2 ko 3, na huɗu kuma sai ya yi.
Kwana biyu. Madalla.
Sannan ya cika sharaɗi, saboda wucewan zai iya haifar ma gashin kuma da wata matsala.
Gaskiya ne, masha Allah.
Na'am.
Madalla malam, mun gode ƙwarai.
Sai hanya ta biyu.
Eh, na'am.
Hanya ta biyu kuma ana yin ƙaho. Sai a je a samu ƙasan bayan ƙeyar mutum, sai a sanya mai ƙaho na zamani, ko kuma ba ƙahon zamani ba. To mutane wasu na jin tsoron kaman ƙahon dan suna ganin kaman sai an sa katon ƙaho an cika mutum a baya, sai hankalin sai ya tashi.
Gaskiya ne.
Eh, to ba haka ba ne. In aka samu wani ƙahon da ake pumping ɗin shi, sai ya zamanto an cire wannan cutar taka. Cutar inda za a gane cewa babban abu ne, idan aka ciro shi a jikinka aka sa shi akan leda, to ko kuda baya zuwa haukan wannan abin da aka ciro a jikinka. Tare da mun san cewa kuda yana son jini.
Yana son jini.
To amma in aka aje shi, za a ga wannan jini yayi nan, sannan kuma ruwa yayi nan wajen.
Eh, na amosa ne.
Na amosanin kenan. Za a gan shi kuma a cure.
Shi wato amosanin kwata-kwata kuda ba su buƙatar shi ma.
Kuda baya bukatan shi kwata-kwata.
Saboda mataccen jini ne dama.
Saboda mataccen jini ne.
Gaskiya ne. Mun gode ƙwarai, dokta. A masu kallon mu, kar ku manta dai wannan shiri na zo muku kai tsaye ne daga wannan gida, daga wannan tasha ta New Africa TV Hausa. Za ku iya bibiyar mu ta kafafen yada ta kafafen wato sada zumunci na zamani kamar su Facebook, Instagram, Twitter ko kuma YouTube domin turo da sakonninku ko kuma wato ainihin tambaya. Haka zalika za ku iya tuntubar mu ta lambar da take fitowa a jikin akwatin talabishin taku domin turo da sakonninku ko kuma ku yi tambaya. Mun gode. A dokta, kan har yanzu za mu ci gaba da magana akan cututtuka. Mun yi magana akan cutar ita amosani, sai kuma ka kawo magana akan ciwon haƙori. Shi wannan ita habba ana amfani da ita wurin magance ciwon haƙori. Kusan ciwon haƙorin zaka samu wani haƙorin shi yana ciwo ne kawai, babu rami ciki, wani kuma yana da rami, ya danganta dai haka. Hala da wani irin ciwon haƙori ne take magancewa ita habba?
Na'am, wato ita habbatu sauda kowane irin ciwon haƙori da ikon Allah tana warware shi.
Na'am. Ko da haurin ya kwakware
ko da ya kwakware, ko da akwai wato tsutsotsi a cikin wannan haƙorin.
tsutsa. Gaskiya ne.
So tari wasu da haƙorinsu ya fara rashin lafiya sai su je a ta cire musu.
Eh, gaskiya sosai.
Wanda kuma akwai hanyoyi da Allah Wani zai iya taɓa wani.
saboda wani zai iya taba wani. Tsoron haka, na'am, sai kaga mutum ya sa an cire Gaskiya ne.
ya an sa an cire shi. To kafin haka su jarabta hanyoyi, sai a koma cikin hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda ya buɗe wato itatuwa mabambanta waɗanda suke da daraja, waɗanda idan mutum ya jarabta su a cikin sati ɗaya biyu, zai mamaki kuma zai tabbatar da cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato shine babban likita a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Na farko habbatus sauda. Idan za mu fara ta haƙori wanda ba shi da rami a ciki. Idan haƙorinka ba shi da rami a ciki, sai ya zamanto wato yana maka zafi, yana maka raɗaɗi, to ya za a yi ka magance shi?
Gaskiya ne.
Sai ka samu ruwan ɗumi ka zuba a cikin kofi. Wato wannan kofin zai zamanto babu zafi wanda ba za ka iya sa shi a cikin bakinka ba. Sai ka samu gishiri kamar rabin cokali, Idan kuma ƙaramin cokali ne, sai ka sa kamar shi. Sai ka samu habbatus sauda kamar rabin cokali ita ma, sai ka sanya a ciki. Sai ka shiga cikin, ka samu wani guri ka tsaya, ka zuba ruwan a bakinka yadda zai iya zama a bakinka ba tare da kana samun matsala ba.
Kana ka ji ciwo ba.
Ka ji ciwo ba.
Ya zamanto dai ruwan ɗan ɗumin da gare su bai kai zafi da zai cutar da kai ba, ko ya ƙona maka harshe.
da zai cutar da kai ba. Ko ya ƙona maka harshenka ko baki.
Na'am.
To sai mutum ya zuba shi, sai dinga ɗaga kanshi sama yana kurkurewa, yana zubarwa. Idan ka daga, in ka zuba shi a cikin bakinka, zai dan ɗauki minti 2 kana kurkure shi, yana shiga cikin haƙorinka ta ko'ina.
Masha Allah.
To yana shiga, sai kana zubar da shi. Aƙalla kai haka so 10 ko so 12. Idan kai haka yau, in Allah da idan gari ya waye zaka ba mu labari.
Wato a rana ɗaya mutum zai yi ƙoƙarin yin haka.
Yawwa, a rana ɗaya mutum ya samu kofinsa da ruwa da komai, ya je ya zauna ko ya samu guri da zai iya dinga zubar da ruwa idan ya kurkure. Amma kar ya manta, idan ya zuba ruwan a cikin bakinsa, ya dinga kaɗa bakin shi a ciki, yana wasa da ruwan ta yadda ba zai dinga
Kofi ɗaya ko kuma mutum kofi ɗaya zai yi amfani da shi?
Na'am, kofi ɗaya za ka yi amfani da shi.
Masha Allah. To zai yi Kamar na ji kai magana akan sau 10.
In kai yau shikenan. Na'am.
Sau 10 a rana ko kuma a sau 10 tsawon lokaci?
Yawwa, misali iban da zai a bakin shi shine sau 10.
Madalla.
Idan yana da dama, ya da safe, ya da daddare.
Masha Allah, yayi hakan da safe,
ya hakan da daddare har ya ji sauƙi da ikon Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Idan mutum yanzu haƙori ya dame shi da ciwo, insha Allah yanzu ya zuba wannan abu ya yi cikin minti 5, in Allah da zai sha mamaki.
Allahu akbar, masha Allah.
Wannan kenan haƙorin da ba shi da rami.
Eh, haƙorin da ba shi da rami.
Haƙorin da yake da rami kuma zai samu habba ɗin ƙwayanta. Idan ya samu waccan, ita ma ƙwayanta ne. Wannan ma zai samu ƙwayarta, sai ya ɗan sa ta a guri wanda yake da tsafta. Sai ya samu ɗan zaitun haka, sai ya ɗan ɗiga inda zai ɗan zama to kamar za a kwaɓa shi. In yana da zuma a kusa da shi, sai ya samu zumar.
Duka bayan ya sa habba, ya sa zaitun, kuma sai ya sa zuma.
Zaitun, sai ya sa Zuma.
Masha Allah.
Sai ya ɗan same shi a ɗan wani abu da zai iya tura shi a can ciki.
Muna iya cewa kaɗa.
Kaɗa, yawwa. To sai ya sa shi a can ciki, ya yi ƙoƙari ya danne shi ba tare da yana sakowa ba. To in Allah ya yarda, idan ya kwanta bacci, safiya ta yi, shi ma zai bada labari.
Allahu akbar, masha Allah.
Insha Allah.
To malam, mun gode ƙwarai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
A kamar dai yadda muka faɗa cewa ita habba takan yi maganin wato a ciwon amosani, takan yi maganin ciwon haƙori, haka zalika akwai sauran cututtuka da take maganin su. Insha Allahu bayan mun dawo hutun dan wannan zango na farko, za mu ci gaba da tattauna waɗannan cututtuka da take magani. Mu shakata lafiya.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Barkanmu da dawowa daga hutun zango na farko. Kar ku manta dai wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne daga wannan tasha mai albarka ta New Africa TV Hausa. Wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne, za ku iya kuma ku bibiye mu a kafafen sadarwa na zamani kamar irin su Twitter, Facebook, Instagram da kuma wato ainihin a YouTube. Muna kan magana akan wato Islamic medicine, ko kuma in ce duniyar likitanci a musulunci. Muna tare da dokta, yana muna bayani akan wato amfanin habbatu sauda. Habbatu sauda dai cikin amfanukan da dokta ya kawo muna, ya kawo muna cewa tana maganin ciwon amosani na kai, takan yi magani wato na ciwon haƙori da kuma sauran abubuwa da za mu kawo yanzu insha Allah. Dokta, kamar ɗazu da kafin a je hutu, muna kan magana akan amfanin ita habbatu sauda. Ka kawo magana akan tana magani akan ciwon kunne. Wani irin ciwon kunne take magani, kuma ta yaya za a yi amfani da ita habbatu sauda domin a ga cewa an warkar da wannan ciwon na kunne?
Na'am. To, ita ƙwayar habbatus sauda ana magance matsalolin kunne da ita tare da ba ta wasu haɗi. Na farko, mutum zai samu ƙwayoyin ita habbatus sauda, sai ya sanya ta a cikin wani kwano. Sai ya zamanto ƙasan kwanon akwai wuta. To wutar za ta dinga tasowa saman yawa wannan habbatus sauda da aka sa ta a cikin wannan kwano. To sai ta ɗan gasu kaɗan. Gasuwan da za ta yi sama-sama.
Eh, ba tare da an sa ruwa ba.
Ba tare an sa komai ba.
Madalla.
Ya zamanto ta gasu gasuwan amma sama-sama. To da ƙarshe sai mutum ya ɗauke ta. Sai bata ta ɗan huce kaɗan. Bayan ta huce, sai ka samu zaitun. Sai ka sa mata. Sannan sai ka ɗauko man habban.
Na'am. Akwai man habba bayan ita ƙwayarta?
Tayyib, haka ne. Akwai man habba bayan ƙwayarta.
Madalla.
Ita man habba ana samun mai ne daga cikinta kamar yadda ake samun mai wato a cikin gyaɗa. Sai dai ita man habba bai kai yawan man gyaɗa. So shi yasa ake haɗa shi da wani mai daban.
Na'am, gaskiya.
Yawwa, amma dai man habban mai ne mai kyau shi ma wanda yake da tasiri a jiki, wanda a gaba za mu ji amfaninsa.
Masha Allah. Na'am malam.
To sai a samu man nata. Sai a sa cokali ɗaya, sai a juya sosai. Sai a je a samo sirinji, wato abin da ake allura da shi. Sai a ibo wannan man sai a zuba a ciki. To sai a dinga tsirara mutum kaɗan a cikin kunnensa.
Idan ban tari hanzarinka ba.
Na'am.
Wani ciwon kunne kenan wanda yake mai ruwa ko mara ruwa?
Yawwa.
Saboda zaka samu wasu ciwon kunnen su kumburi ne kawai.
Na'am.
Na'am.
To idan mutum ya zamanto ciwon sa kumburi ne, sai ya dinga shafo ta bayan ya kwaɓa wannan abin. Sai ya dinga shafawa a gurin.
Duk dai wato haɗin maganin su iri ɗaya ne na kunne.
Duk haɗin yawwa, iri ɗaya ne. Sai dai wancan wanda ake sa a cikin kunne zai zamanto ruwan shi ya ɗan fi yawa. Wannan kuma sai ya zamanto ba shi da ruwa da yawa. Zai ɗan fi kauri na shafawa.
Tunda shafawa za a yi.
Sai a ɗan dinga dangwalowa sai a shafa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kar a manta da ɗigawan shi ma a ciki.
Gaskiya ne.
Sai a ɗan dinga ɗiga mai safe da daddare a yayin da zai kwanta.
Da safe bayan ya tashi daga bacci da kuma dare kafin ya kwanta.
Bayan ya tashi daga bacci. Na'am.
Masha Allah. Daga cikin amfanukanta da ka kawo, ka yi magana akan ciwon hawan jini, dokta. Ta yaya ita habbatu sauda take wato maganin ciwon hawan jini?
Yawwa, to kamar yadda habbatus sauda take magance hawan jini, idan mutum ya tsinci kanshi yana da hawan jini, akwai alamomi da yawa wanda akwai su ciwon kai, sannan akwai saurin faduwar gaba, akwai shiga bakin ciki, sannan akwai gajiyawa tattare da shi.
Eh, gaskiya.
To idan mutum ya tsinci halin kanshi a cikin wannan yanayi, sai ya dinga samun ruwa mai ɗumi. Sai ya samu cokali ɗaya na zuma, babban cokali, sai ya zuba a ciki. Sai ya ɗan ɗibo ƙwayoyin habbatus sauda.
Ruwa mai ɗumi kamar yawan ya kenan?
Kamar kofi ɗaya. Sai ya ɗauko ruwa mai ɗumi kofi ɗaya.
Eh, wani irin kofi?
Kofi wanda ake shan shayi da shi.
Na'am, masha Allah.
Sai ya zuba a ciki. Idan ya zuba a ciki, sai ya samu, bayan ya sa cokalinsa ɗaya, ƙwayoyin habbatus sauda, yawwa, sai ya zuba a ciki, sai ya juya.
Na zuma. Shi kuma cokali ɗaya shi ma?
Allah zai iba da hannunsa 'yan yatsu. Idan ya ɗan ibo haka, sai ya zuba a ciki.
Babban yatsa da kuma wannan manuni.
Yawa, babba da manuni.
Masha Allah.
Sai ya zuba a ciki, sai ya kaɗa. Tare da kudurta cewa wannan maganin bai sai ya bashi lafiya ba, Allah ne zai bashi lafiya.
Allah zai bashi Gaskiya ne.
Sai wato ya sa a zuciyar cewa lallai wannan abu in Allah ta sanadiyarsa zai samu lafiya. To in Allah da zai samu lafiya, kuma shi ma zai bada labari.
Masha Allah.
Zai ta yin haka, amma shi babu adadin kwanaki. Ya ta yin haka har sai ya samu natsuwa a cikin zuciyarsa.
Saboda kaga ai shi hawan jini wanda mutane suke kira hypertension kenan ko?
Hypertension.
A ciwo ne wanda kusan likitanci ma na zamani har yanzu kansu ba su ce maka ga maganin ciwon hawan jini.
Hawan jini kai tsaye.
Hawan jini kamar kaga an samu wato blood pressure ne ta yi sama.
Ya yi sama.
Wanda kullun abin da ake buƙata ga mai wannan ciwon ya zamanto jinin nashi ya sauko.
Ya yi sauko.
To ita kenan habatu sauda tana ƙoƙarin saukar da jinin ne kenan, in na fahimta.
Yawwa, za ta yi ƙoƙari ta saukar da jinin.
Masha Allah.
Yawwa.
Sai kuma mutum ya ci gaba da gudun abubuwan da suke tayar da hawan jinin, kamar yawan tunani, yawan shiga damuwa da sauransu.
Yawan tunani, yawan shiga damuwa da sauransu.
Dole duk mutum sai ya janye wa'annan abubuwa.
Sannan fita da safe ka dan dinga training haka kafin rana ta fito.
Na'am. Madalla sosai, shi ma motsa jiki yana ɗaya daga cikin abun da suke maganin wato hawan jini sosai.
Shi ma motsa jiki. Suke Yawwa, to shine.
Gaskiya ne, masha Allah.
Na'am.
Malam, cikin maganganun ka ɗazu ka kawo daga cikin fa'idodin ita habatu sauda tana maganin aljannu.
Na'am. Na'am.
Ana amfani da ita habatu sauda wurin magance wato rashin lafiya ta aljannu. Kusan zaka samu a mutane sosai, mutanen ƙasar Hausa, zaka samu muna da matsalar aljannu sosai da sosai.
Na'am.
Kafin mu kawo magana akan ita wato habatu sauda yadda take magance aljannu, zan so ka muna shimfiɗa. Shin da gaske dama aljannu suna shiga ɗan adam ko kuma ba sa shiga?
Na'am.
Idan suna shiga, za ka iya gaya mana ta wace hanya suke bi su shiga ɗan adam? Ya mutum zai yi har aljannu su shige shi?
Na'am.
Zan so mu san wannan.
To farko an kwai saɓani wanda wasu malamai suna ganin cewa aljanu ba sa iya shiga jikin mutum.
Na'am. Na'am.
Wasu malamai kuma sun taɓa kan cewa aljanu suna shiga jikin mutum.
Na'am.
Wanda ni dai na fi tafiya ɓangaren cewa aljanu sukan iya shiga jikin mutum.
Masha Allah.
Sannan hanyoyin da aljanu wato suke iya shiga su shafi ɗan adam, hanya babba ita ce yawan saɓan Allah.
Na'am. Subhanallah.
Ta farko, zamanto barin wasu ɓangarorin jikinki a waje.
Eh.
Imma ki zamanto kina son barin gashin kanki a waje.
Na'am.
Sannan ki zamanto kina ba kya iya sanya tufafi wanda zai rufe miki gabaki ɗaya jikinki.
Na'am.
To wannan zai iya jefa ki wato cikin fitina wanda za ki iya samun aljini shafe ki.
Na'am. Na'am.
Akwai hanyoyi akalla guda huɗu da aljanu suke iya shiga jikin mutum.
Na'am.
Na farko akwai sihiri. Sannan akwai al'ainu wanda Hausa suke ci mishi kambun baka.
Na'am. Kambun baka. Na'am.
Sannan kuma akwai almasu wanda shi wannan zai ganka da kanshi zai shafe ka.
Na'am.
Sannan akwai kuma na huɗu wato shine alhasad, ta ɓangaren hassada.
Na'am. Kamar ya hasada.
Yawwa, to idan mutum na hassada da wane, sai ya zamanto yana da alaka da kamar sihiri kenan.
Na'am. Eh, yana kusan alaka da shi sosai, gaskiya ne.
Yawwa, alaka da wancan, sai ya zamanto ta wasu ɓangare sai ka je ka tura mai shi ma aljanu sai su shafe shi.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am.
To amma hanya ta farko almasu, wanda kowanne ya fi tafiya akan cewa mafiya yawa, ba duka ba, suna shiga jikin ɗan adam ne a lokacin da yake barin wato tsaraicinsa a waje kuma ya ƙware gurin saɓan Allah.
Na'am, masha Allah. Na'am. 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 Na'am.
To shi kuma shaidani a lokacin da ya ganka haka kai ka musulmi, sai ya nemi ya shiga jikinka ya cutar da kai.
Na'am. Gaskiya ne.
Wani kuma aljanin yana shiga jikin mutum ne ba domin ya cutar da shi ba, yana shiga jikinsa ne kawai don yana burge shi ɗabi'an wani.
Na'am. Na'am.
To kuma duk da ya shiga jikin shi yana burge shi ba ya cutar da shi, ɗabi'a sai ta bambanta.
Gaskiya ne.
Saboda shi aljani da mutum ɗabi'a su daban take.
Gaskiya ne. Saboda halitta ba ɗaya ba.
To idan ya shiga halitta ba ɗaya ba.
Gaskiya ne.
To idan ka zauna da su sai su gaya maka cewa to ai ƙaunar shi nake na shiga jikinsa.
Gaskiya ne.
To me yasa ka shiga jikinsa? Domin kai ba mutum ba ne.
Eh, gaskiya ne.
So sai zama to ɗabi'an wanda yake da aljanu ta sha bamban da wanda ba shi da aljanu.
Gaskiya ne. To malam, ko in ce dokta, ta yaya mutum zai iya fahimtar yana da aljannu, ko kuma a'a mutane ne za su gano mishi cewa yana da aljannu?
Yawwa.
Sannan su aljannun karan kansu duka iri ɗaya ne ko kuma akwai bambancin aljannu? Ina magana na akan waɗanda suke shiga jikin ɗan adam.
Wanda suke shiga jikin ɗan adam.
Madalla. Dukkaninsu ɗabi'ar su ɗaya ko kuma a'a suna da bambanci?
Yawwa. To suna da bambanci kuma suna da sunaye.
Na'am.
Aƙalla zan faɗi sunayensu guda uku.
Na'am.
Akwai jinnul ghawwas, akwai jinnul tairan, akwai kuma jinnul ashiq.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato jinnul ghawwas su 'yan ruwa ne,
Na'am.
wanda mutum idan yana so ya gane cewa yana da jinnul ghawwas zai zamanto mai yawan fitsari.
Na'am. Yawan fitsari.
Amma sai ya je ya yi thesis tukunna, akalla an je an gwada shi asibiti.
Na'am.
Ba shi da ciwon ba siga.
Siga. Na'am.
Idan ya tabbatar da ba shi da wannan ciwon siga, babu diabetes.
Babu diabetes kenan, saboda ai diabetes yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke yawan sa mutum fitsari.
Abin da zai yi. Yawwa. To idan ya tabbatar da ba shi da wannan, to zai iya gane cewa lallai shi wato akwai wata matsala ce daban.
Gaskiya ne. Na'am. Eh, ko kuma aka je aka yi test baya da wani UTI, urinary tract infection haka.
Ba shi da shi. Sai zamanto maguna na fitsari.
Babu ciwon magudanar fitsari haka. So sau da ya dama ai kaga ciwon aljannu zaka ga an yi, an je a ce an je asibiti kaza, an je asibiti kaza, dukkanin su kaga an kasa samun magani.
Ai an gwada su. Kaza kaza ba an kasa magani.
Na'am, madalla. To idan mutum yayi ƙoƙari yayi wannan, na'am, shine zai tabbatar da cewa yana da wannan jinnul ghawas.
To su zai tabbatar da cewa yana da shi. Yawwa. Na farko jinin gawa suna da alamomi, za mu faɗa guda uku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan mutum ya je yana da yawan fitsari, gashi ya je ya test na ciwon siga, ba shi da shi, sai ya gane yana da alama guda ɗaya. Yawan zuwa, wato ya dinga fitar da iska. Da ya zauna sai ya ji kamar ya fitar da wani abu.
Na'am. To yana fitar da shi ne da gaske ko kuma a'a bai fitar ba?
Yana fitarwa da gaske.
Na'am, yana
Kuma ya je an mai gwaji, ba shi da basir, lafiyan shi lau yake.
Eh, gaskiya ne.
To na biyu kenan. Sannan na uku, zai dinga jin ana yawan ɗauke mai kayansa a ɗaki.
Ya salam.
Eh, zai iya zuwa ya tadda ba shi da wani abu, ya zo ya aje shi, amma gobe ta yi ko an jima sai ya zo ya ga ba shi.
Kuma ya tabbata nan ya aje shi.
Kuma ya tabbata nan ya aje shi.
Na'am, wannan duka suna ɗaya daga cikin alamomin mutum yana da jinnul ghawwas.
Alamomin Ghawwas. To sai ya je ne magani. Akwai kuma jinnu wanda suke su tsairan. Zai yawan mafarki yana tashi a sama.
Na'am, kamar dai daga sunan na tsuntsu.
Yawwa, tsuntsu. Wanda su ne kuma aljanu waɗanda suka fi wahala, wanda suke azabtar da mutane.
Ya salam.
Mutum zai dinga tsintan kanshi kawai sai ya tashi yake a sama, ko kuma ya dinga ganin shi a guri wanda yake da tsawo. To mutum sai ya yi tunanin cewa ko lafiya lau ko mafarki ne yadda mutane suka saba.
Ƙwarai gaskiya.
Mutum ba mafarki ba ne, je ya samu malami ya ba shi magunguna da zai je ya raba shi da waɗancan shaidanu.
Na'am, masha
Sannan na uku shine ashik, jinnul ashik, wanda su kuma fasikai ne. Ba abin da suke so sai su je su auri. In namiji ne aljani, ya je ya auri wato mace. Idan mace ce, sai ta je ta auri namiji mutum. Akan kuma iya samun bambanci. Namiji ya auri namiji mutum.
To, namijin aljani?
Yawa, namijin aljani ya je ya auri namiji. Sannan mace ita ma ta je ta auri mace. Wanda dukkanin su bangarori ana samu. Ya ake gane su? Suna da alamomi masu yawan gaske. Na farko, jinul ashik suna tsayuwa a jikin ɗan adam bangarori guda uku. Na farko, suna tsayuwa a cikin ƙirjin shi nan wajen kenan. Sannan na biyu, suna tsayuwa a irin nan gaɓoɓinsa. Sannan kuma suna da masauki a nan wajen.
Goshi, forehead.
Goshi. Kuma in muka ce ɗaya kenan, sai mu ce biyu, sannan ga na uku.
Sai nan ga gaba.
Wannan gaɓoɓin nasu gabaki ɗaya suna zama a gurin nan. To alamominsu gabaki ɗayansu suna da yawa. Na farko, mutum zai dinga jin nauyi a cikin ƙirjinsa. Zai dinga jin in ya kwanta bacci sai ya dinga jin ya mai nauyi.
Eh, gaskiya ne.
Sannan na biyu, idan suka manyanta, zai dinga jin motsin mutum a bayansa. Idan ya ji abin yayi yawa ma, zai dinga jin hatta numfashi a bayansa, kuma ko da zai waiga baya, ba wani mutum da zai gani.
Ba wanda zai gani.
Sannan na uku, zai dinga jin tsoron shiga cikin jama'a.
Eh, gaskiya ne.
Na huɗu, gashinta za ta dinga kakkarewa. Mace kenan. Za ta dinga jin gashinta yana yawan karewa. Wato jin ashik yana da alaka da sihiri. Suna da wato alamomi kusan iri ɗaya. Gashinta zai dinga kakkarewa sosan gaske. Sannan baya ga haka, za ta dinga jin ciwon kai daga gaban goshinta nan. Zai dinga mata zafi.
Tunda yana ɗaya daga cikin wurin da suke zama ai.
Suke zama.
Gaskiya ne.
Sannan baya ga haka, idan ta rufe idanta so tari, za ta dinga ganin kamar mutane suna yau kusa da ita.
Ya salam.
Sannan na gaba, idan ta kwanta bacci so tari za ta ji ana jima'i da ita. Wanda idan ya aure ta, za su iya samun 'ya'ya da ita. Sannan ko kuma in ba su samu 'ya'ya ba, ya zama to kullum zai iya zuwa ya lalata da ita. Ko kuma a sati sau ɗaya ko a sati sau biyu. Sai idan ta shiga banɗaki, toilet kenan, za ta dinga ganin kamar a ƙasan banɗakin akwai mutane, irin kamar jeri jerin mutane haka. Wannan duk alamomi na jinnul ashik.
Kamar da ka faɗa ka ce fasiki ne.
Fasiki ne. Kuma yana da wahalan sha'ani. To idan mace ta tsinci kanta da irin wannan, sai ta garzaya ta je gurin malam. Sai ta ce ita bata gane jikinta ba.
Gaskiya ne.
Tana fama da ciwon kai da kaza, kamar abin da muka lissafa a baya.
Gaskiya ne sosai.
To shi ma yana daga cikin abun da yake mai ƙarfi, kuma wanda habatu sauda ita ma da ikon Allah da haɗi da za a mata, tana warware wannan cikin sauƙi.
Masha Allah. To masu kallon mu, kar ku manta dai wannan shiri na zo muku kai tsaye ne daga wannan tasha mai albarka ta New Africa TV Hausa. Za ku iya bibiyar mu, ko kuma in ce za ku iya kiran mu ta lambar da take fitowa a jikin akwatin talabishin naku domin tambaya ko kuma ba da gudunmuwa a cikin wannan shiri mai albarka. Dokta, kamar dai yadda muke magana ɗazu, muna magana akan wato yanda ita habbatu sauda za ta magance ciwon aljannu. Ka ba mu shimfiɗa akan aljannu, kuma ka ba mu wato haske sosai akan alamomin yadda mutum zai fahimci cewa yana da aljannu kala-kala wanda ka ambato su. To ta yaya za a yi amfani da ita wannan habbatu sauda domin magance wa'innan aljannun da aka lissafa?
Na'am. To za mu fara magana akan jinnul ashik. Tunda fasiki ne wanda mutum idan fasiki ne ma mutum ma gudun shi muke.
Gaskiya ne.
Ballantana kuma wanda ba jinsin mu ɗaya da shi ba.
Gaskiya ne.
Farko, idan mutum na so ya haɗin habbatus sauda, ya zamanto ya magance kanshi daga wancan fitintun da suke damunsa. To a cikin ɗakinsa idan ya dage zai iya haɗawa. Na farko, zai samu habbatus sauda, kamar ya samu cokali ɗan ƙarami, sai ya sanya cokali guda biyu.
Idan ya sanya cokali guda biyu, sai ya samu gishiri ɗan kaɗan. Ba don komai ba, saboda gishiri yana zaizayar da aljanu, kamar yadda idan na zuba ƙasa na kwarara ruwa yake zaizayar da ƙasa.
Masha Allah.
Aljani baya shiri da gishiri. To sai na samu habbatu sauda, sai na samu zaitun, sai na zuba a ciki shi ma kamar cokali guda biyu. Sai a juya, a juya. In aka juya, sai macen nan ta tage, sai ta shanye wannan magani.
Gaskiya ne.
Sha na farko kenan. Insha Allah idan ta shanye wannan, za ta ji ta yi amai. Ko mutum na lafiya sha shi zai iya yunkurin amai. Ballantana ita za ta yi amai, sannan kuma za ta ji jiki, za ta ji kanta na mata ciwo. To kar ta damu, insha Allah sauƙi ne ga Allah zai zo mata, tare da kudurtawa cewa wannan habbatu sauda ba ita za ta bata magani ba.
Gaskiya ne.
Allah shine zai bata magani.
Kana yawan faɗin haka.
Yawwa.
Gaskiya ne.
To wannan kenan.
Amma ita waraka daga Allah take.
Daga Allah take.
Haka ba wanda ya mallaki wato waraka ko lafiya ko ciwo ko arziki ko talauci, ba wanda yake mallaka wani abu in ba Allah ba.
Waraka ko lafiya. Talauci in ba Allah ba. Wannan kenan.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu, sai ta samu habbatu sauda, ta samu ƙananan cokali ta zuba guda biyu. Sai ta ƙara samu zuma cokali biyu, sai ta zuba su, sai ta gauraya, sai ta sha. Za ta ji ya mata tsawo a baki tare da mata nauyi. Kar ta damu, ta shanye. Insha Allah idan ta shanye wannan abin tare da ta yi addu'a, ta karanta ko da Fatiha kafa bakwai ne a cikin wani habbatar sauda din, insha Allah za ta samu nasara kuma za ta ji daɗi. Zuwa gobe za ta ba da labarin cewa babu wani aljani da ya tunkaro ta da ikon Allah. Sannan ba a kai ƙarshe ba, idan aka samu wato man ita habbatar sauda din, sai a samu miskul aswad, sai a dan zuba mashi.
Miskul Menene miskul aswad?
Aswad. Wani turare ne wanda yake da kanshi, sannan kuma shaidanu shi ma suna gudunsa. To mahaɗi ne na habbatar sauda ko kuma na su zaitun gabaki ɗaya. To sai a samu habbatar sauda ɗin nan, sai a zuba mata wannan, ko a samu miskul aswad, sai a zuba mata habbatar sauda, sai a dan gauraya. In aka gauraya, sai ta dinga amfani da shi a gaɓoɓin jikinta, ko kuma ya zamanto tana shafa shi da daddare in za ta kwanta.
Gaskiya ne, masha
To wannan shi ma yana ƙona dukkanin waɗancan shaidanu, tare da cewa za akwai gabar da suke kamawa shaidanu, in ma su kama gaban hannu, ko in ma ta ji kullum tana ciwon kafa ɗaya ko kafa biyu, ko hannu ɗaya, ko kafaɗa, ko baya, ko ƙirji. Wannan duk alamu ne na shaidanu na tare da mutum.
Masha Allah. To masu kallon mu, aka ce dai a wato ita lafiya ita ce uwar jiki. Kar ku manta dai wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne, kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu dawo, za mu ci gaba daga inda muka dora. A shakata lafiya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun, wato hutun zango na biyu, da fatan mun shakata lafiya. A kar ku manta wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne daga wannan tasha ta New Africa TV Hausa. Za ku iya bibiyar mu ta kafafen sada zumunta na zamani kamar irin su Twitter, Facebook, Instagram ko kuma YouTube domin turo da saƙonninku ko kuma tambaya ko kuma ba da gudunmawa akan shirye-shiryen da muke yi. Haka zalika za ku iya tuntuɓar mu ta lambar da take fitowa a jikin akwatin talabishin naku domin tambaya ko kuma ba da gudunmuwa akan wannan shiri da ake na musamman. Dokta, barka da dawa daga wannan hutu da aka je. Da fatan dai masu kallo sun shakata kuma suna amfana da abin da muke tattaunawa akai yanzu haka. Kafin mu tafi hutun zango na biyu, Muna kan magana akan wato amfanin habbatu sauda ta yadda take magance wato cuta ta aljanu. Ka kawo muna hanyoyi da dama ta yadda za a magance waɗannan cututtuka na aljannu, kuma aljannun kansu ba iri ɗaya ba ne. Su aljanun daban-daban ne, kuma suna da wato ɗabi'u da suka sha bamban, kuma suna da wato rawar da suke takawa a cikin jikin ɗan adam wanda sun bambanta duka. Haka zalika ka yi magana akan cewa ɗaya daga cikin hanyoyi da aljanu suke shiga shine sihiri. Shin ana iya amfani da ita habbatu sauda domin mutum ya mara ya warware sihiri? Saboda sihiri ta yiwu ya zamanto cewa da aljanu aka hada, ta yiwu kuma ya zamanto ba da aljanu aka hada ba. Shin sihiri ya ko kuma in ce ya ake amfani da ita habbatu sauda domin warware wannan sihiri ne?
Na'am. To kamar yadda kai tambaya, ya ake gane mutum na da sihiri? Matakin farko, ana gane mutum na da sihiri ne ta hanyar mafarki mai tsoro. Kamar ya dinga mafarkin karnuka, ko ya tsinci kanshi a makabarta, ko ya samu kanshi ya kanshi cikin matattu, ko wasu dogayen mutane, ko maciji, ko bera, ko kwaɗuna.
Duka dai ba abu mai kyau cikin
Ba wani abu mai kyau. To sai ya tsinci kanshi a cikin wannan yanayi. To duk wanda ya tsinci kanshi a cikin wannan yanayi, tabbas ya ƙoƙarin gane cewa ba shi da lafiya.
Na'am. Idan mutum ya kasance yana yawan yin mafarkin su, ba wai dan yayi mafarki sau ɗaya
ba sau ɗaya ba, ko maciji yana banka da gudu, ko kuma ya kama ko bai kama ka ba.
Na'am. Sau da yawa in kana yawan mafarkin haka.
In kana yawan mafarkin haka.
Ba wai in kayi ba.
Ba in kayi ba.
Madalla. Na'am.
To sai mutum ya gane cewa akwai cuta ta sihiri take ƙoƙarin ta kama shi ko kuma ta kama shi.
Masha Allah. Har yanzu dai kan tambayata.
Yawwa.
Ya mutum ana iya shan amfani da habbatu sauda domin warware wannan sihirin ko kuwa?
Yawwa. To dangane da hanyar da ake bi a warware sihiri ta habbatus sauda, akwai hanyoyi masu yawa shi ma.
Akwai kenan.
Akwai su.
Ana iyawa.
Ana yi.
Masha Allah.
Hanya ta farko, zai samu habbatus sauda, ya karance mata suratul baqara gabaki ɗayanta.
Idan ba zai iya ba fa?
Idan ba zai iya ba, ya ba wani malami, ko ya ba kuma wani ɗalibi wanda zai iya, tare da yin alwala da neman wato taimako wajen Allah.
Kafin mutum ya karanta zai yi alwala.
Zai yi alwala.
Masha Allah.
Idan yin alwala, sai ya zamanto ya karanta wannan suratul baqara gabaki ɗayanta tare da kusantar da ita ga bakin shi.
Na'am, ita habba.
Ita habbatus sauda.
Ƙwayarta ko kuma man?
Ita ƙwayar tata.
Madalla.
Idan ya kusantar da ita, zai zama to numfashinsa yana sauka a cikin kwanan da ke habbatus sauda. Idan ya gama wannan, sai ya dinga zuwa yana tarare da ita a ɗaki.
Masha Allah.
Mai shaidanu aljanu ma wanda yake da masu ko al'ain ko hasad din, duk zai iya amfani da wannan.
Masha Allah.
To hanya wanda zai zamanto ka miƙe ta ta hanyar habbatus sauda, ya zamanto ka magance sihiri da ita, sai ya zamanto kana yawan turare da ita.
Masha Allah.
Wannan kenan. Ita ma za ka yi mata haɗin da muka faɗa a baya. Ka samu kwanon ka mai kyau, ka zuba ta a ciki, sannan ka sanya mata gishiri shi ma a ciki tare da zaitun, sai ka kaɗa, sai ka shanye shi a lokaci guda. Mutum ya dinga haka sau biyu a sati. Idan yana haka, insha Allah wannan yana magance sihiri. Duk da shi ma mun san sihiri kala daban-daban ne. Akwai na ci, akwai na sha, akwai kuma wanda ake binne shi ne, akwai kuma wanda a cikin wuta ma an ama mutum asiri za a je a jefa shi, akwai wanda za a sa shi a ruwa, akwai wanda zai bar shi a iska.
Subhanallah. Wani kuma a ƙasa, duka dai kala-kala.
Yawa, to duk suna da yawa.
Na'am.
To wanda muka faɗa yanzu, wanda zai samu zaitun da habbatus sauda da su gishirin nan ɗan kaɗan a ciki, kada ya sa gishiri da yawa.
Saboda zai sha ne.
Yawa, saboda zai sha ne.
Gaskiya Na'am.
Zai sa haka, sai ya zamanto ya sha, ya shanye shi lokaci guda gaba ki ko da rabin kofi ne. Yana shanyewa, sai ya samu ruwa wanda yake mai kyau ne ruwan nan. Ya karanta ko da fatiha ne a ciki, kamar kofi 1 zuwa kofi 2, sai ya bi da shi. Wanda aka masu sihiri ko wanda ke da jinnul ashik, duk zai iya wannan.
Masha Allah.
A sati akalla ya so biyu.
Masha Allah.
Insha Allah shi ma zai samu nasara.
Masha Allah. Masha Allah. Dokta, daga cikin bayanan da kake yi ɗazu na fa'idodin ita habbatu sauda, ka kawo magana akan tana maganin karyewar gashi ko kuma kakkaɓar gashi na mata. Ta yaya ake amfani da ita domin magance wannan wato rashin lafiya na kakkaɓar gashi?
Yawwa. To ga mata da suka tsinci kansu suna da matsala wato ta habba ta karyewan gashi, za su je su samu zaitun. Saboda zaitun dan uwa ne a wajen habbatus sauda.
Masha Allah. Kusan naji duk inda za ka yi magana akan wani haɗi, zan ji ka kawo zaitun.
Ana yawan haɗa su. Sai a haɗa shi Saboda shi ma abu ne mai zaman Yawwa, saboda a shi abokin tarayyarsa ne.
Fiye da yadda kake kawo zuma ma. Masha Allah.
Yanzu a ce za mu zo mu tattauna akan zaitun, shi ma za a ji ana ta cewa habba, habba, habba.
Eh, gaskiya ne.
To amma da ke filin gabaki na habbatus sauda ne, to sai mu dinga ɗauko wanda yake tallafa masa.
Na habbatus sauda ne. Eh, gaskiya ne, masha
Za a samu katon abu ko kuma a samu kofi wanda yake da tsawo. Sa ibo habbatus sauda ɗin nan. Amma ba habba ba, man zaitun, man habban za a ɗauko.
Ok, man habba.
Man habban. Sai a tsirara shi a ciki, wato a zuba. Idan aka zuba, sai a samu zaitun. Shi ma sai a zuba.
To akwai abu na uku da za mu je mu nemo. Wato ita ce tafarnuwa. Sai a je a samo tafarnuwa akalla guda bakwai ko takwas. Sai a samu bayan wani kofi haka ko kuma ɗan dutse amma mai kyau.
Sai a ɗan daddaka Ko ya taɓarya ma dai.
Sai a ɗan daddaka ta. Ko ƴar taɓarya.
Ƙaramar taɓarya nan da ake amfani da ita zamani ta ƙarfe.
ake amfani da ita, yawwa.
Haka.
Shi in aka samu aka daddaka, sai a zuba a cikin wannan abin da aka haɗa man habba da kuma man zaitun. To bayan yi haka, sai a tafi da shi a ɓoye shi a inda yake da duhu har na tsawon kwana 40.
Na'am, ba a buƙatan haske na bugun shi wannan.
Ba a buƙatan haske na shigan shi. Sai ya zamanto an ɓoye shi baki ɗaya, ba a ganin sa. Amma kwana 2, kwana 3, sai a dinga zuwa ana karkaɗa shi domin kai ya zamanto ya daskare wannan abin da aka sa a ciki har ya zamanto wani kala.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Insha Allahu idan ya yi kwana 40 a ɓoye tare da kula da shi, in aka zo aka shafa shi a gashi, farko idan gashin mace ya kasance ya tashi daga baki ya koma Ya yawwa, ya canja launi.
Ya canza launi. Ya yi jajajan.
Ya jajajan nan. Insha Allah idan ta shafa shi, za ta bada mamaki, za ta bada labari.
Masha Allah.
Sannan na biyu, idan yana karyewa, ta yi haka sau biyu ko sau uku a sati. In Allah yadda gashinta a cikin sati 2 zai daina karyewa, kuma zai fara miƙewa, zai yi kyau, zai yi laushi, zai yi baki, zai dinga shining. Yan anguwa za su dinga ce mata, "A ina gashin ke kuma haka?"
Masha Allah. Gaskiya ne.
Yawwa, to Ko in ta je inda mai kitso.
To in ta je inda mai kitso, ta santa da jan gashi, ta santa da guntun gashi, kakkaɓaɓɓe.
Gashi, yawwa, ga gashi da ƙarfi.
Sai a tambaya.
Ina kika samu haka?
Gaskiya ne.
To sai ta ba da labari da Amin, amin.
To masha Allah, wala Allah ya saka alkhairi. A dokta, cikin bayanin ka ɗazu haka zalika ka kawo magana akan ita habbatu sauda takan yi maganin tari. Ta yaya za a yi amfani da ita habbatu sauda domin magance ciwon tari?
Yawa, to yadda ake amfani da habbatu sauda wajen magance tari, kuma kowane irin nau'in tari.
Mai mura.
Mai mura.
Ko mai mara mura.
Ko yau ko mara mura.
Akwai wanda zaka yi kana fitar da kuma wato abin da suke kiran mucus, wannan majinar haka.
Wani mucus, Yawwa, ya zama to kana fitar da shi.
Akwai wanda zaka yi kuma wanda ba komai, zaka yi ta tari ne, wannan shi ya ma fi ciwo. Saboda zaka yi ta tari ne wanda ba wani abu da zai fito.
Ba wanda zai fito, ba abin da zai fito.
Sau da yawa zaka je dalilin da yasa mutum yake tari shine yana so ya fitar da wani abu.
Wani abu.
To amma shi wannan tarin ma mutum ba zai iya fitar da komai ba.
Ba zai fitar da shi, sannan Dry cough.
Dry cough kenan. Akwai wancan shi kuma suna kiran ne productive cough.
Yawwa, to sai a samu bambancin, zai zama to har ta idan shi ma zai dinga hawaye.
Eh, ƙwarai.
Yawwa, to kaga kenan muka samu kowane nau'i na ciwon wato na tari, habbatus sauda akwai hanyar da kai sai insha Allah ta kan magance shi da ikon Allah.
Masha Allah.
Na farko za a samu habbatus sauda kamar wancan wanda muka yi a baya. Sai a dan gasa bayanta.
Na'am, kamar da irin na kunne.
Na kunne.
Madalla.
In aka dan gasa ta shi ita ma, sai a zo a kwaba ta. Za a kwaba ta da wato man zaitun. In aka kwaba ta nan, sai ya zama to akwai wanda za a amfani da shi wajen shafawa.
Na'am. To ita karan kanta habbatu sauda daidai kamar cokali nawa, shi ma man zaitun daidai yawa da sauransu?
Kamar cokali. To wannan man za mu yi amfani da shi ƙaramin cokali. Wancan shi ma zaitun ƙaramin cokali.
Dukan man habba ne? Da man habba da kuma man zaitun.
Wannan man habba Da man zaitun.
Ba ƙwayar ita kanta habba ba.
Gefe ɗaya. Akwai inda ƙwayar ta muke buƙata wadda magasa ta.
Na'am. Okay, to,
Gashi yawwa, mun yi man zaitun, mun samu man zaitun, sannan mun samu man habba, mun haɗa su guri ɗaya.
Gaskiya ne.
Sannan sai mu samu ƙwayar ita ta habbatus sauda, sai mu gasa ta. A bayan mun gama gasa ta, sai ya zama to mun ɗauke ta mun zuba ta a cikin wancan, sai mu ɗan kaɗa ta, sai mutum ya zama to yana shan ta safe da daddare. Safe da daddare. Sai mutum ya dinga lakuto ta ya shafa a kirjinsa, sannan kuma da kashin bayansa, vertebra ɗin shi, sai ya zama to yana shafa shi kirjinsa da bayansa.
Gaskiya ne.
Insha Allah idan mutum ya yi wannan ɗan ƙanƙanin lokaci, zai ji ya daina tari, kuma sannan zai ji ya samu lafiya tare da samun nishaɗi.
Na'am. Masha Masha Allah. Allahu akbar. Dokta, idan dai ban cika ka da tambayoyi ba, kusan in ce wa'annan abubuwan duk ka faɗe su ne, ina ƙoƙarin mu fito wa wato ainihin masu kallo domin su amfana. Ka yi magana akan cewa ita habbatu sauda takan warkar da kuturta, wanda ciwon kuturta kusan dai mun san cewa ciwo ne wanda mutane sukan kyamaci masu wannan cuta, mutane kuma sukan ga cewa kamar kuturtar bata da magani. To ta yaya ake amfani da ita domin magance kuturta?
Na'am. To farko dai ana amfani da habbatus sauda ta hanyoyi daban-daban a magance kuturta. Akwai kuturta wanda yake da ruwa. Akwai kuma kuturta wanda ba shi da ruwa a tattare da shi. Idan hannu mutum ya riga ya kafe ga baki ɗaya, ba so yake zaman to kuturin ba tukunna misali, to wannan ba habba ba za a yi amfani da ita a gurin nan ba. Hannun da yake ake ganin alamun ƙuraje sun fito, sannan ga alamomi da suke nuna cewa hannun zai tankware, to za a je a samu habbatus sauda, za a samu manta, sannan za a samu zaitun, man zaitun. In aka same su, za a haɗa su guri ɗaya. In aka samu gabaki ɗaya an cakuɗa su, sai a samu ruwa mai ɗumi.
Wanda ba zai wato cutar da mutum ba. Sai ya zamanto an ɗan dafa shi dafawan sama-sama.
Na'am.
Sai ibo cokali ɗaya na wancan haɗin, sai a dinga zuba shi a cikin wannan kofi ko kuma botiki wanda ba za a dinga shan ruwan.
Na'am. Na'am.
Abin da za a sa abin nan a ciki ba a amfanin sha da shi.
Na'am. Na'am.
To baya ga haka, sai mutum ya ɗauki hannunsa da yake da wannan ƙurajen ko yake ƙoƙarin ya tankware ko kuma ya wani ya fitar da wasu abubuwa wanda ba a so ko ruwa ne, sai ya dinga sa hannun shi a ciki.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Ya yi da safe, ya yi da rana, ya yi da daddare.
Na'am. Eh. Na'am.
Ruwan mai ɗan zafi amma ba zafin da zai cutar da mutum ba, sai ya dinga sanya shi a ciki.
Zai cutar da mutum ba. Na'am.
Insha Allahu idan yi haka na tsawon sati ɗaya, ƙurajen da suke hannunsa sannan da tankwaren da suke hannunsa duk zai zamanto babu shi.
Na'am. Na'am. Mm. Eh. Ya salam.
Insha Allahu a cikin sati ɗaya zai ga canjin nan.
Insha Allah. Na'am, masha Allah.
Domin ita habbatu sauda Allah ya bata wani albarka na musamman wanda a ɗan ƙanƙanin lokaci akan iya magance cuta wadda take da ƙarfi.
Na'am. Gaskiya ne. To cewar take da ƙarfi suka tuno min da cikin bayanin ka kawo cewa takan magance cutar sikari.
Na'am. Yawwa.
Ciwon sigari, ciwon siga za ka samu yanzu sai hauhau, sai ƙaruwa yake ta yi. Da in ka san mutum ɗaya mai ciwon siga misali a shekarun baya da suka wuce, cikin wannan shekarun za ka ji cewa ƙila yanzu ka san mutum biyar ko fiye da haka.
Na'am.
Ƙaruwa kawai yake yi.
Na'am.
Ta yaya za a yi amfani da ita habbatu sauda domin magance ciwon siga?
Na'am. To wannan gabar za mu tsallake ta saboda bayanin ta mai yawa ne.
Na'am, saboda lokaci gaskiya ne.
Saboda lokaci.
Eh.
Idan Allah ya kai mu lokaci, in akwai dama sai mu ƙara bayani akan ta.
Insha Allah. To shikenan, bari mu ɗauko wanda suke da wato ƙananun haka.
Gaba. Na'am.
Ka yi magana akan wato tana magance rikicewar al'ada.
Na'am.
Ta yaya ake amfani da ita? Kuma me kake nufi da rikicewar al'ada?
Na'am. To kamar yadda muka sani cewa lokaci zuwa lokaci, ƙarshen wata ko farkon wata ko tsakiyar wata, ya danganta dai ga kowace ƴa mace, kowace da irin lokacin da take al'adanta.
Na'am. Eh. Na'am.
To idan ya zamanto mace tana fama da rikicin al'ada, wato da ta kasance tana yin duk ƙarshen wata take fara wato wannan al'ada tata, sannan ta kwana 3 a jere ko ta kwanakin ta 5 a jere, amma haka kawai sai da ji komai ya tsaya mata.
Na'am. Eh. Na'am. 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 Eh. Mm.
Sai ya zamanto ba ta yi ƙarshen watan sai farkon wata, kuma sannan yana zuwa mata ɗaiɗai, sannan tare da ciwon mara da ciwon baya da ƙirjinta ya dinga mata zafi, sannan ta ji duk hayyacinta ya fita a kanta.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Eh. Eh. Mm. To, ya salam. Aka ce laifin daɗi ƙarewa. A nan muka zo ƙarshen wato wannan shiri namu, da fatan masu haƙuri, masu kallo za su yi haƙuri da mu. Ku bibiye mu zuwa wani mako idan Allah ya kai mu. Dokta da ya zo ya sharrafa mu, ya ba mu wannan ma'lumat, ya ba mu wannan ilmumuka, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ba mu damar amfani da abin da muka ji, Allah kuma ya warkar da waɗanda suke fama da cututtuka. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.